Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An murza wasanni ƙwarai da gaske, kuma yanzu kam ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sai dai ta maka bayanin cewa tazarar maki ɗaya har 16 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a saman wannan teburi, bayan sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton da ci 3-1 a wannan wasa da suka fafata. Tabbas jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool sun farfaɗo a mintuna 45 na biyu. Dole mu dubi wannan kara muga shinya aka yi ƙungiyar 'yan wasan mai horaswa Arne Slot suka farfaɗo, suka taka rawar gani a mintuna 45 na biyu a wannan wasa, musamman bayan an tafi hutun rabin lokaci suna baya ana cin su da ci ɗaya tak mai ban haushi, suka warware ƙwallon, suka kuma samu nasarar ta da wato tare da ƙara ƙwallaye biyu akan wannan wato ƙwallo ɗaya tak aka zara musu kafin hutun rabin lokaci. Dole mu dubi wannan wasa har ma da sauran bayanai da suka fito, kalaman wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool Arne Slot, har ma da ɗan wasan gaba na ƙungiyar Muhammad Salah, wanda yanzu haka yake kan ganiyarsa, yana ganin gabansa, yana kuma jan zanensa a gasar cin kofin Premier da ma sauran gasanni da yake murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Bayan mun dubi waɗannan bayanai, dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan gabar. Babana City ta ƙara shan kashi. Lissafi ya ƙara kwaɓe musu ƙwarai da gaske. Sun je City Ground an doke su karo na farko sama da wato cikin sama da shekaru 20 an doke ƙungiyar ta Manchester City a wannan filin wasa. Idan baka manta ba, a faifayen bidiyon da ya gabata mun yi bayanin cewa rabansu da su rashin nasara a wannan filin wasa tun shekarar 1997. Yanzu dai gashi wannan ta riga ta kammala kurkus, an karkare bayanan a wannan mataki. Amma shin menene matsalan tawagar mai horaswa Pep Guardiola a daidai wannan lokaci? Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske da yadda ƙungiyar ta Nottingham Forest ta ba su ruwa a wannan kara, ko shakka babu da ci tak mai ban haushi, ƙwallon da ɗan wasa Callum Hudson-Odoi na ƙungiyar ta wato Manchester City ko in ce na Nottingham Forest din ya zira a wannan kara, ko shakka babu. Bayan nan idan mun dubi wannan wasa, dole kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. An ɗage wasan su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Osasuna. Tabbas an ɗage wannan wasa sakamakon wani ɗan takaitaccen abu ne faru, wanda dole za mu baka cikakken bayani dangane da shin menene dalilin da yasa ƙungiyar ta Barcelona wasan ta aka ɗage shi, musamman bayan 'yan wasa tawagar 'yan wasa gabas da yamma, kudu da arewa, magoya baya ma wasu sun riga sun samu nasarar isa sansanin ƙungiyar ta wato Barcelona wannan filin wasa na Montjuic domin ganin cewa an murza wannan wasa. Daga nan ko sai mu dangana jerin wasanni da muke ɗauke da su a ranar Lahadin nan, tunda akwai wasanni a gasar cin kofin La Liga da ma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano. Dama ne a gare ta yanzu na ganin ita ma ta zarce Barcelona, ko ce ta zo kankan da Barcelona a matakin maki ƙwarai da gaske. Yanzu kwanton wasan lissafin ya sauya, ya koma hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Za mu dubi wannan karawa da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano kafin kuma mu koma gasar ajin Premier mu karkare ta, tunda Chelsea mun sani tana tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a filin wasa na Stamford Bridge, yayin da babban wasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za ta karɓa kuncin Arsenal a filin wasa na Old Trafford da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan lokaci. To, dole mu tsinduma cikin tattaunawar a daidai wannan gabar, amma kafin mu je ko ina, akwai Ismail na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ƙasar Libya wanda ya turo sakonsa na musamman. Tabbas saƙon ka iso daga hannun Alhaji Naziru, wakilin Real Madrid a ƙasar wato Nijar. Tabbas sai dai mu godiya 100% a wannan mataki ƙwarai da gaske. Eh, muna godiya 100% da saƙonka Ismail na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. A gefe guda, baban gida Dida shi ma bai zo da wasa ba ko na minti guda. Ya ce data ta yi tsada, dole a ci gaba da ka bayanai kamar da shi ma Ismail na ƙungiyar ta Barcelona ya faɗa. To muna godiya 100% a wannan mataki ƙwarai da gaske. Shi ma Harisu na Barcelona, ƙwarai ko da gaske, sakonsa ya iso a wannan mataki, kuma muna godiya 100%. Duk da an ɗage karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, shi da ya ce an yi daidai. Ni ban ma nazari ta wannan fuskar ba ko na minti guda, sai da muka tattauna da shi dangane da wannan kara da Barcelona aka ɗage wasanta da ƙungiyar ta Osasuna. Amma kafin mu yi maganar Barcelona a daidai wannan lokaci, tunda muna zaune akan datan muga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne gabas da yamma, kudu da arewa, Ismail Babangida Dija da kuma Harisu, a daidai wannan gabar mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tukuna, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, mu yi maganar saman teburi kafin mu koma sansanin Manchester City, sai mu yi bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan gabar. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool halin yanzu, Shi yasa nace maka magana ake na tazaran maki 13 tsakanin ƙungiyar ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wacce take saman teburi a daidai wannan lokaci. Ka san me, akwai wani sabon talla da aka bani ne ma ya kamata mu dubi wannan bayani ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Wani inji ne kamar yadda kake gani a daidai wannan lokaci, inji ne da yake gyara shinkafa ƙwarai da gaske. Zai rarrabe tsakanin wato shinkafa da tsakuwa. Yawa yanzu ba maganan aya da tsakuwa ake ba, shinkafa ne da tsakuwa. Zai warware maka shi gaba ɗaya. Yawa an ka tallan wannan inji, duk wanda yake buƙata ga lambar waya nan akai. Za ka yi ɗaukar lambar waya ka lalubi mai injin nan ka sai injin nan in har kana buƙatar sa. Magana ake ta shinkafa, ka san shinkafa kan yanzu a Najeriya muna shuka ta, muna kuma gyara ta, muna noman ta, muna komi na shinkafa. To wannan inji zai taimaka maka, zai tsaftace maka shi, ya gyara ma shinkafan, ya ma aiki tukuru, kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai kammala maka bayanin ƙwarai da gaske. Ka dai ga injin nan gashi nan kana ganin sa. Yawa cikin kwanciyar hankali Allah da za a samu biyan buƙata. Ka sayi wannan inji kawai a wuce wajen, shine damuwan a daidai wannan lokaci. Kar ma ka tsaya kana tona nazari, kana in har kana da kamfani ko kana da gona, kawai ka tuntuɓi mai wannan inji da kake ganin lambar sa akai a wannan mataki. In Allah ya da magana ya riga da ya ƙare, tabbas za ka samu abin da kake buƙata da wannan inji da yardan Allah. Amma mu bar maganar shinkafa, dan Liverpool ta cinye ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Southampton kamar shinkafa a filin wasa na Anfield a daidai wannan lokaci. Liverpool ta samu nasarar tsallakewa da kuma samu nasarar kwasan maki uku ta hanyar da ya dace a daidai wannan gabar. A mintuna 45 na farko sun mamaye wasan dama kamar da ake tsammani, amma kuma sun gagara samun hanya yadda za a yi su zura ƙwallo a wannan kara'a, wanda a ƙarshen mintuna 45 na farkon ma har hukunta ƙungiyar ta Liverpool akai na rashin takawar gani wajen haɗa damammakin da ya dace a wannan wasa su kuma zura ƙwallo. Ka san kafin wannan kara faifan bidiyo da muka sanya ƙwarai da gaske na yi magana dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na maganan gajiya, rashin haɗa damammaki da suka dace da kuma takawar gani a lokutan da ake buƙata. To kusan irin abin da ya tasiri kenan a wannan kara ƙwarai da gaske, dan kaga kuskuren da Van Dijk da shi da Alisson suka tafka a lokaci guda shine tabbatar da cewar ƙungiyar Liverpool ta shiga baya a wannan wasa. Kuma mutumin da nake ganin tabbas ya tafka kurakuran da suka taimaka ƙwarai da gaske musamman ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton a wannan kara shine dan wasa Darwin Núñez. A mintuna 45 na farko na ga maka shine dan ƙwallon da idan ka kalla zaka ce billahi lazi wannan ba shi da wani sauran amfani a Liverpool, a kore shi kawai. Ka kalli rikita-rikitar da ya a mintuna 45 na farko, musamman wannan dukan da ya je wa Kyle Walker-Peters da ya kamata ci an bashi jankati, billahi lazi. Amma kuma ba a nan rikicin ya kare ba ko na minti guda a daidai wannan gabar. Tabbas da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, sauye-sauyen mai horaswa Arne Slot sun yi lissafi ƙwarai da gaske, sun sauya wasan kuma sun taimaka ƙungiyar ta Liverpool ta farfado daga baccin da take a wannan kara, ta kuma samu nasara a cikin wannan wasa ko shakka babu. Amma kuma idan babu Darwin Núñez, na gaya maka lissafin bai tafi ba ko na minti guda ta hanyar da ya dace. Shi yasa nace maka ko Darwin Núñez yanzu haka dan wasa ne wanda mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool ma an bar su da tunani uku huɗu biyar ne a kansu, musamman kan dan wasa Darwin Núñez a daidai wannan lokaci. Darwin Núñez dan wasa ne wanda bayan hutun rabin lokaci ya zura ƙwallo a raga, ya samo bugun da kasi mai tsaron gida da Mo Salah ya zira, ya sanya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gaba da cibi da ɗaya kafin Salah din ya ƙara ƙwallo ta uku a bugun da kasi mai tsaron gida ƙwarai da gaske a wannan wasa. Matsalar shine idan Darwin Núñez baya kan ganiyansa, abubuwa suna muni. Abubuwa idan sun yi muni a ɓangaren taka wasa da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, to za su yi muni ne har sai sun kure malejin muni. Ƙarshen muni abubuwa suke. Mintuna 45 na farkon da kaga shiriritarsa kawai da yi ta yi gaba ɗaya a wannan wasan, har da wannan dukan da na faɗa ya ja, wanda ya kamata maganan gaskiya ya zama da cewa an bashi jan kati a wannan wasan. Amma kaga mintuna 45 na biyu da ya tashi fitowa a mayansa, ana dawowa daga hutun rabin lokacin ya sha ƙwallo mai mugun kyau na ga maka, ya sanya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wato matakin warware wannan ƙwallo a wato wannan wasa da suka fafata. Bayan ya asarar damammaki guda uku mintuna 45 na farko, ya asarar manyan damammaki guda biyu kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar dangane da wannan wasan. Duk gasar ajin Premier ba ɗan ƙwallon da yake asarar damammaki a matakin ƙwallon da ake tsammanin ya zira kamar Darwin Núñez, dan ana tsammanin duk wasa ne ya zira ƙwallo akalla 0.99, amma Núñez zai gaya maka wani lokaci ma idan ya zira ƙwallo ɗaya sai dai a gode wa Allah kawai. Amma mintuna 45 da biyu Darwin Núñez ya farfaɗo maganin gaskiya. Bayan wannan ƙwallon da ya zira ya samu bugun da kasi mai tsaron gida da ta ce maka ƙungiyar Liverpool ta shiga gaba a wannan kara ƙwarai da gaske. Wanda bayan nan Muhammad Salah Ya karasa aikin ƙwarai da gaske a wannan mataki. Arne Slot shi da kansa ya ce da aka tafi hutun rabin lokaci bai ba kowane ɗan wasa ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Hasali ma bacin ransa ya nuna ɗan wasan wanda Muhammad Salah shi da kansa ya bayyana karar a fili. Arne Slot bai ji daɗin abin da ya faru a wannan wasa ba. Ya ce Liverpool ba ta yi hanzari ba a wannan wasa mintuna 45 na wato biyu hukunci na farko tana abu simi-simi kamar jikinsu yana ciwo, suna abu kamar wato sanyi ya kama su, amma duk da haka sai shiga gaba da tazarar maki 16. Kuma Salah ya ce suna buƙatar irin waɗannan wasanni da suka haye rijiya da ba domin ganin cewa a ƙarshe me ya faru, sun samu nasarar wato girgiza kofin da suke buƙata na gasar ajin Premier. Ya ce idan har za ka yi fafutukar neman lashe irin wannan kofi, to dole ne sai ka yi ne sai ka samu nasarori a irin waɗannan wasannin kafin ka lashe kofunan da kake buƙata, kamar yadda Muhammad Salah ya tabbatar. Salah fa a wannan mataki na ga maka, a wannan kakar ya kafa tarihi yanzu haka, dan ya zo kan da tarihi a kakan wasa guda ɗaya na jerin 'yan wasa da suka fi ba da tallafin zura ƙwallo da kuma zura ƙwallo. In aka yi jimilla ga baki ɗinsu ya zo kan da wannan tarihi. Tarihi ne da Thierry Henry, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, da shi da Erling Braut Haaland, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, suke riƙe da wannan tarihi. Sun yi 44 su ma. Idan baka manta ba, Thierry Henry a kakan 2002 zuwa 2003, a wannan kakan ne ya zura ƙwallo 24, ya ba da tallafin zura ƙwallo 20. Sai Erling Braut Haaland, kakan da ya kafa tarihi ƙwarai ko da gaske, to kakan shekara ta 2022 zuwa 2023 kenan, shi ma ya zo kan da wannan tarihi. To kaga yanzu Muhammadu yana da sauran wasanni ɗaiɗaiɗai har guda tara tsakaninsa da karkare kakan wasa. Kaga dama ne a gare shi na ganin ya kafa sabon tarihi, wato bagan ake ta lambobi, tallafin zura ƙwallo da kuma ba da zura, wato da kuma zura ƙwallo a raga karan kansa a gasar ajin Premier. Duk da Alan Shearer shi da Andy Cole, wanda a tarihi su ne suka fi ba da guduma a kakan wasa guda, dan su biyu a kakan wasa guda kowanne daga cikinsu ya ba da guduma 47 ƙungiyarsa, amma lokacin ana murza wasanni 42 ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To kaga babu ruwanmu da wannan, amma zan ba su tabbacin cewar Salah a wasanni 38 din zai karya wannan tarihi ma gabaki ɗaya. Yawa su jira tsakaninsa da su ɗin ƙwallo nawa tallafin zira ƙwallo, magana uku ne kawai fa, jimilla ƙwallo, zira ƙwallo da ba da tallafin zira ƙwallo. To yayi 44 ma sai uku ya gagare shi a wasa 10 ko a wasa 9. Ha ba malam, su shafa a kansu ruwa kawai su jira lokaci ƙwarai da gaske. Salah yanzu haka yana da ƙwallaye da ya zira a gasar ajin Premier guda 184, wanda wannan ya kai shi mataki na biyar a jadawalin zira ƙwallaye a tarihin gasar ajin Premier. Kan da Sergio Aguero, duk da mun sani tabbas akwai rikici a gabansa maganan karya tarihin gabaki ɗaya, amma dai su ji tsoron abin da yake tafi a gabansa a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Jerin 'yan wasan da ke gaban Muhammad Salah a wannan tarihi da ake ci gaba da tafiya, yana karya tarihin a hankali a hankali, yana saka kansa a matakin da ya dace. Matsalan kawai shine har yanzu babu maganan kontragi a hukumance da muka ji na cewar ya sabunta kontragi, shine kada inda matsalan sai ke idan aka zo ga maganar lissafin tsallake tarihi da karya su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool yanzu haka maki 18 kacal take buƙata daga maki 27 ta lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga tana da ƙofar tafka kuskure a wasanni guda uku kenan, tunda tana da dama, yawa tana da dama da za ta tafka kurakurai ɗaiɗaiɗaiɗai har wasanni uku, tunda tazaran maki ana buƙatar ta samu maki 18 ne. Kaga akwai maki ɗaiɗai har guda tara wanda za ta iya zubar da su daga yanzu a ƙarshen kakan wasa. Liverpool ta riga ta ci wannan kofin. Magana riga da ya kare, tazarar maki 16 a daidai wannan lokaci kamar yadda kake gani a wato sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a saman wannan teburi na gasar cin kofin mai Premier ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din, wacce a halin yanzu take ci gaba da yunkuri na ganin ta girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Ka san me, mu bar Liverpool, Southampton suka doke ne. Southampton suka doke. Mu jefar da su a kwandon shara mu dangana sansanin Manchester City, wacce tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ta shammace su, ta musu ɗauka ɗaya, ta musu ɗaukan auriya, ta ba su ruwa ƙwarai da gaske, kuma ta doke su a karawan da suka yi a gasar ajin Premier a daidai wannan lokaci. Bara mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine mu ba mu gaban Manchester City magani su dan sha saboda jinin su ya hau. Albishi idan mun dawo sai mu dora a sansanin ƙungiyar ta wato Manchester City. Tabbas watan Ramadana ya zo, wata mai albarka ƙwarai da gaske. Akwai mutane waɗanda suke da gwagwarmaya da suke fama da shi dangane da cututtuka wanda suke ba su matsala wajen azumtar wannan wata mai albarka.
Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi a ko ina kake a faɗin duniya wajen ganin cewa ka samu sauƙi dangane da ƙalubale daga ɗaya daga cikin cututtuka waɗanda suke kawo damuwa wa mutane wajen ganin cewa sun azumci wannan wata mai albarka ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka magani na musamman na wato cutar ulcer, wanda wannan cuta ta kasance cuta da mutane daga sassa daban-daban suke gwagwarmaya da ita, musamman irin wannan lokaci, wajen amfani da wannan wata mai albarka su samu lada mai nauyi ko shakka babu. Wannan magani ƙwarai da gaske magani ne wanda aka shirya shi na musamman saboda wannan cuta na ulcer, kuma an shirya shi ne saboda a taimaka maka ka samu sauƙi ka kuma yi bankwana da cutar ka baki ɗaya, domin ganin cewa ka samu ka azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske, watan Ramadana. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya so maka da wannan magani na ulcer wanda yana ɗauke ne da ɓangarori guda biyu. Akwai babban shiri da za a yi maka domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan cuta, akwai kuma ƙaramin shiri. Kamar da suka bayyana, magungunan ɓangarori ne guda biyu, babban haɗi da kuma ƙaramin haɗi ko shakka babu, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. A shekarar da ta gabata, mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun yi amfani da wannan magani kuma sun samu nasarar yin ban kwana da cutar ulcer da yardan Allah, sun kuma azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Idan kana so ka kasance ɗaya daga cikin su, ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu tabbas maganin cutar ulcer nan na musamman kake buƙata wanda aka shirya domin ganin cewa an taimaka mutane da yardan Allah sun yi ban kwana da wannan cuta na ulcer cikin wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Ka dangana wannan shago, ka lalube su akan lambobin wayansu 07033773112 da kuma 08025307274 domin ganin cewar ka samu sauƙi, ka yi ban kwana da wannan cuta na ulcer gabaki ɗaya, ka kuma samu rufin asiri, ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ladan niyya, Allah kuma ya ba mu lada ƙwarai da gaske na azumtar wannan wata mai albarka. To mu tsallake Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu makale a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan gabar. City ta rashin nasarori a wasanni ɗaiɗaiɗai har guda tara a wannan kakan, wanda ya zo kankan da yawan wasanni da Pep Guardiola ya rashin nasara a gasar wato cikin gida, gasar cin kofin league na cikin gida kenan a tarihinsa na horas da 'yan wasa. Dan kakan shekara ta 2019 zuwa 2020 ne yayi wannan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Gashi yanzu ya maimaita, kuma yanzu akwai sauran wasanni har guda tara a gaban sa. Kaga dai za a kafa sabon tarihi kenan mutumina. A wasannin su guda 30 da suka gabata, an doke City a wasanni 15 a ciki. Wasa 15 aka doke su a cikin wasanni 30 da suka gabata. To wani irin abu ne tsakani da Allah. In ba za su iya ba su ce ba za su iya ba mana, amma fa sun kar kuɗi euro zuwa fan miliyan 200 kai afuwa a kasuwar da ta gabata wajen ganin cewar sun ceto wannan kakan. Ai ba maganin ceto kakan wasa ma ake yanzu ba, shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa ne kawai kai tsaye za a iya gama a cikin sansanin Manchester City. Billahi lazi lissafinsa ga baki ɗaya kwaɓe na ga maka, babu sauƙi ko na minti guda a sansanin ƙungiyar ta wato Manchester City a daidai wannan lokaci. Rashin nasara 15, na ga magoya bayan Real Madrid suna korafi ko in ce suna ɗaukan alhakin wato alƙalmar ƙididdiga da suke tabbatar da cewa kashi 13 na rashin nasarori a waɗannan wasanni 15 ɗin yana hannun Real Madrid. Wasanni biyu ne kacal, ku kwantar da hankalinku, mun riga mun sani. Amma kuma a wannan kara ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta ci gaba ne daga inda sauran jerin ƙungiyoyi suka tsaya kawai. Gwagwarmaya wajen zura ƙwallo a ragar Nottingham Forest tsakani da Allah. Suna gwagwarmaya ƙwarai da gaske wajen zura ƙwallo a raga, kuma sun yi gwagwarmaya a wannan karawa wajen zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest din a daidai wannan lokaci. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin manyan damoyi da mai horaswa Pep Guardiola ya kamata ya mai da hankali a kai. Amma kuma ɗaya daga cikin manyan damoyinsa a daidai wannan lokaci shine rashin haɗa damammaki masu nagarta. Nico Gonzalez shine ɗan wasan da ya bugi turke da ƙwallo da ya ɗan ɗirke ta daga nesa haka nan ta bugi jirki a wannan karawa, wanda alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu dama ne na zura ƙwallo a wato ƙwallaye da ya kamata ake tsammanin ta zura 0.85, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san shi wannan XG ɗin a turanci, ƙwallo da ake tsammanin ka zura, yana zuwa ne akan matakin nagartan damammakin da kake haɗawa. To wannan shine tabbatar maka da cewa damammakin da ƙungiyar ta Manchester City ke haɗawa ba su da nagarta, kuma haka sun kai harin zura ƙwallo ɗaya har guda 13 a wannan karawa. Guda 13 suka kai, amma kuma kaga wato ƙwallo da ake tsammanin su zira bai ma kai ɗaya ba. To shine inda damuwa yake a daidai wannan lokaci. Ka gane matsalan yan wasan baya shine abin da ya karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sassanin City. Amma wannan ɓangare na yan wasan gaba shi ma ya kamata a kalle shi ƙwarai da gaske. A tarihin ƙungiyar ta Manchester City, A kakan wasan da muke ciki, wasanni bakwai kenan yanzu suna bugawa, suna da ƙwallo da ake tsammanin su zira, wato XG ɗin nan a turance yana ƙasa da ɗaya, baya ma kaiwa ɗaya, yana ƙasa da ɗaya ne gaba ɗaya. Kamar yadda ka ji wannan 0.85, to yawanci haka suke a wasanni guda bakwai da suka fafata. A kakar da ta gabata wasa biyar ne kaɗai City ta fuskanci irin wannan ƙalubalen. Kuma gashi yanzu harin su baki ɗaya karkare ne akan matakin neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Kamar yadda Pep ya faɗa kafin wannan wasan, idan baka manta ba, ya ce wai ai in ba su damu tikitin dangana gasar cin kofin zakarun ba ma ai ba komai, kuma ba ƙarshen duniya ba ne. Yawa, don haka ba wani abu da zai faru. Amma maganin gaskiya shine matsalolin City yanzu a ɓangaren zira ƙwallo da kuma ɓangaren tare gida gaskiya babban damuwa ne. Duk ƙungiyar da take buƙatar tikitin danganawa gasar cin kofin zakaru dole ne sai ta jajirce wajen ganin cewa ta inganta wannan abu. An ba haka ba mutum na akwai damuwa. Wallahi in ba haka ba akwai gagarumin damuwa a cikin sansanin ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Nuno Espirito Santo a bayanin da yayi, wannan bayanin da na gani kana sai da tsaya ka gane Espirito Santo nan jan wuya ne ba. Kaga karawansa da Arsenal ya saba yana buga 'yan wasa biyar a ɓangaren tsaron baya, ya cire na mutum da biyar din ma ya ci ba amfani. Su buga ta a huɗu saboda Arsenal ba su da ɗan wasan gaba. A wannan karawa ya ce abin da suka mai da hankali akai shine yanayin yadda ya shirya tawagarsa kawai. Ya ce wannan shiri da suka shine abin da ya taimaka musu, kuma shine abin da suka mai da hankali akai tuntuni. Kuma kaga City ta gagara buɗe su ta zura ƙwallo a raga, inda kasan Erling Braut Haaland bai buga ba. Kai City a daidai lokacin da suke nazarin yin cefane dole su ƙara mai da hankali wajen ganin cewa sun cefano 'yan wasa musamman waɗanda za su ci gaba da taimaka musu wajen haɗa damammaki a cikin sansanin City. Suna da Erling Braut Haaland, ƙwararre ne, masa nazari ne ƙwarai da gaske. Kevin De Bruyne gaskiya ya tsufa yanzu. Bernardo Silva ma yana ƙoƙarin sa, amma kai malam ka je ka nemi ɗan ƙwallon da zai taimaka maka malam. Bernardo Silva ma ta riga ta ƙare, ya kai shekara 30 da nawa yanzu. Shine lissafin a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Shi kansa Pep ya ce wasan ta yi dumi, amma duk da haka sun mamaye wasan, amma abin da suka gagara shine sun gagara zura ƙwallo a raga kamar da mai horo son ya bayyana. Ya ce sun yi asaran ƙwallo, kuma asaran ƙwallo da suke a cikin wannan wasa shine abin da ya taimaka ƙungiyar ta wato Nottingham Forest ta zura ƙwallo a raga. Kuma ya tabbatar da cewa shi da kansa sun tare gida da kyau ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham, kuma sun gagara bari a zira musu ƙwallo, inda ya bayyana cewa tabbas abin da ya dace kenan. Pep shi da kansa ya ce suna da wasannin ƙarshe guda 10 a gabansu. Yanzu za su shiga shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a gasar ajin Premier ƙasar Ingila. Na yi maganar 'yan wasan baya, ban yi maganar mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Ederson ba. Ka gane ko a lokacin da aka zira ƙwallon mun yi musu da wani ɗan Arsenal, ka san gidan mu akwai 'yan Arsenal da yawa. Mun yi musu da ɗan Arsenal ƙwarai da gaske. Shi yana korafin yana cewar mai tsaron ragar bai kyauta ba. Nace masa kai lissafi ne. Yawa lissafi ne ɗan wasa Callum Hudson-Odoi yayi. Ya sayar musu da lissafin cewa zai saro ƙwallon ciki ne wa Chris Wood ya zira kamar yadda suke tun a farkon wannan wasa. Duk da gaskiya Hudson-Odoi ya tashi hankalin City. Mun ga maka ina ga samu kusan of nan yana azumi ne kawai ya dinga shigansa. Shi da wane ne sunansa Matheus Nunes duk babu sauƙi na gama sai a hankali. Wallahi tallahi ya bugi turki dama tuntuni ya zo buga wannan ƙwallon wanda yayi kamar zai saro ta yadda mitsar raganci masa ka kama idan ka iya. Shikenan. Ya shabbace shi ne kawai aka wuce wajen cikin kwanciyar hankali. To na gama Pep dole ya nazari kan 'yan wasansa na baya, dole ya ƙara nazari a tsakiyar fili, amma akwai rikici a cikin sansanin City kakan wasa mai zuwa. Kaga sa bidiyo za a je da shi. Jeremy Doku kuma yana nuna alamun zai wani abin kirki. Ga Erling Braut Haaland contract shekaru 10 ya sanya wa hannu a cikin sansanin ƙungiyar. Gashi sun ɗan yi cefane ɗaya biyu hakan nan. Na ga maka tsakiyar fili shine inda damuwa yake, su samo ɗan wasan tsakiya wanda zai haɗa musu damammaki ta hanyar da ya dace. Shikenan magana ya riga da ya kare a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Kafin mu dangana Barcelona, maganar injina, na ga muku ga injinan na gyaran shinkafa a ko ina kake a faɗin duniya. Ga lambar waya akai 08123545050. Yawwa shine lambar wayan a daidai wannan lokaci. Kamar da kake gani inji ne na gyaran shinkafa, zai wanke zai rarrabe maka shinkafa tsakaninta da tsakuwa ƙwarai da gaske. Ɗaɗɗaya ya gyara maka ita kuma zai gyara shinkafar ta hanyar da dace. Aiki tukuru na ga maka. Ka tuntuɓi lambar wayan da kake gani a daidai wannan gabar kawai. In ka tuntuɓe su magana ya riga da ya ƙare, insha Allahu za ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali da yardan Ubangiji tsira insha Allah ba za ka ji kunya ba. Ka sani duk abin da nake kawo ne mai nagarta gaskiya. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mutumina, na ga Saje Fulka yana korafin cewar wai na ce Barcelona ƙwallo uku kacal aka zira mata a wannan kakar a wani gasa ne, kuskure ne, a wannan shekarar ya kamata in ce. Ni ban ma tsaya na ji bayanin ba, amma dai na ga abin da kake faɗa. Eh ƙwarai da gaske a wannan shekara ne Na 2025 ƙwallo uku kacal aka zira wa Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Haka bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske, kuma haka alƙalmar ƙididdiga suka bayyana dangane da ƙungiyar, ko shakka babu. Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. To ba su murza wasa ba a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin La Liga. Gasar cin kofin La Liga wasan su ya tabbata cewa an ɗage shi ne mintuna 20 kafin a fafata wannan wasan, sakamakon ɗaya daga cikin likitocin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, hazali ma shine babban likita a cikin sansanin ƙungiyar, wato Carlos Minarari ne ko menene sunansa, Carlos Minari Garcia shine sunan likitan kamar da bayanai suka tabbatar. Carlos Minari Garcia shine likitan ƙungiyar ta Barcelona wanda ya rasa ransa a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kafin wannan wasa, likitan ya kasance yana tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Sun je ɗakin, ko in ce sun je otal ɗin da suka zauna suka ɗan huta kafin tunkaran wannan wasa, sun gana da 'yan wasan, ana tare ga baki ɗaya, an ci abincin rana tare da shi kafin ya zo ya rasa ransa kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa bayanan sun tabbatar da cewar ƙwarai da gaske kafin wannan wasa, mintuna kaɗan kafin a tunkari wannan wasa ne shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta ya dangana ɗakin canji kayan na ƙungiyar ya tabbatar musu da cewar ƙwarai da gaske wannan wato likita nasu ya rasa ransa, wanda wannan wato sanarwa da ya ba su ya saka su cikin tashin hankali da kuma wato abin ya ba su mamaki ƙwarai da gaske da tsoro da suka ji. Shine abin da ya sa kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da sauran wato masu riƙe da kambun kaftin a cikin sansanin ƙungiyar suka buƙaci a ɗaga wasan, saboda wannan matsala da suka gani, wato wannan tashin hankali da suka shiga kai, suna ganin ba zai ba su dama su taka rawar gani a wannan wasa ba kamar da bayanai suka tabbatar. Ita ma hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kai tsaye ta ba da wannan bayani. Yawa ita da kanta ta tabbatar da cewa tabbas wannan bayani haka yake, Barcelona ta rasa wannan likita nata, kuma shine abin da yasa aka ɗage wannan wasa. Kuma ana ganin cewa watakila za a buga wannan wasa ne a wato watan Afrilu idan Barcelona bata kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey ba ranar 27 ko 26 na wannan wata na Afrilu kamar da bayanai suka tabbatar. Idan kuma ba a samu wannan ba, kuma ta ci gaba da taka rawar gani a gasar cin kofin zakaru, tana tsintan kanta a matakan da ake buƙata, to ba sai dai in an zo makon ƙarshe na gasar cin kofin La Liga daga ranar 19 zuwa 25 kafin a buga wasa, wato ranar ƙarshe na gasar La Liga a ranar 25 ga watan Mayu, a nan ne za a buga wannan wasa. Yawa shine abin da lissafin ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Ni da na ga wannan bayani na cewa likitan ya rasa ransa da duk wasu bayanai da suke fitowa a cikin sansanin Barcelona, na ce gaskiya an samu damuwa. Saboda Barcelona ƙwarai da gaske a wannan mataki za ta ce ai ba komai, kwantan wasa yana nan kaza da kaza da kaza. Kai ka ji tsoron kwantan wasa mutumina. Kwantan wasa ba shi ne ke da tabbacin kana da kwantan maki a hannunka za ka ɗauka cikin kwanciyar hankali ba, ina yana da hatsari. Amma kuma da muka tattauna da Harisu na Barcelona, shi da kansa da ya kawo min bayani nace kuma haka yake, ya ce ƙwarai da gaske wannan wasan ɗage shi zai ba su dama su huta domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a tsakiyar mako, tunda shine babban wasa. Nake eh kuma haka ne gaskiya. Wannan zai ba ku dama dan kaga ita ma ƙungiyar ta Benfica sun hutar da manya-manyan 'yan wasan su ƙwarai da gaske domin shirin tunkarin wannan wasa. Kuma kaga tawagar da Hansi Flick ya fidda tawaga ne mai matuƙar ƙarfi a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Barcelona domin tunkarin karawa da Osasuna kafin a ɗage wannan wasa. Duk ma yanzu na cikin Lewandowski ne kai aka hutar da shi domin shirin tunkaran wasan da za su buga a tsakiyar mako a daidai wannan lokaci. To shine inda lissafin yake a cikin sansanin ƙungiyar, amma ji bara za mu jira mu ga lamarin da zai kasance ƙungiyar, wanda yanzu ya tabbata cewa an dai ɗage wasa kawai shikenan, magana ya riga da ya kare, likitan ƙungiyar ya rasa ransa kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Mu dubi kalaman Xavi Hernandez, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda mun sani yanzu kuna kewarsa. Eh, duk da yawa daga cikin ku za ku ce ba haka ba, ai kakan da ta gabata wa mutuwa da ko ba komai yayi ƙoƙari. Me yasa nace maka yayi ƙoƙari? Bari ka ji bayanin da yasa nace maka yayi ƙoƙari. Ya ce bayan kofuna da ya lashe wa Barcelona, abin da yake alfahari da shi na horas da 'yan wasan Barcelona shine ya ɗora fatansa da yaddansa akan matasan 'yan wasa da yanzu haka Barcelona take jin riban su a daidai wannan lokaci. Ya bayyana sunan Zuma, Fermin Lopez, Lamine Yamal da ɗan wasa Pau Cubarsi har da Alejandro Balde. Nace gaskiya kake faɗa mai horaswa. Yawa Xavi Hernandez ba shine mutumin da ya fito da waɗannan 'yan wasan duka muka gansu muka san su har muke ganin cewar ƙwarai da gaske mayu ne suna taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Shi da kansa ya ce su ne makomar Barcelona yake hannunsa a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin Xavi Hernandez. Kana da jani Lamine Yamal yanzu kan man ba makomar ku ba, rayuwar ku ma gabaki ɗaya hannunsa yake. Maganin gaskiya Pau Cubarsi in ba shi a ɓangaren tsaron baya a Barcelona, rufe ƙungiyar za a yi. In gama gaskiya, kamar ta da su wani Inigo suna nan, wani Ronald Araujo, Allah in dai Cubarsi bai buga ba akwai damuwa. Ka sani ai. Ka sani. A to shine dai. Gombe gombe Fermin Lopez zaka iya cewa yana shiga tawagar yana fita, amma Alejandro Balde ba. Haba maye kenan. Wannan kakan ya zama jan wuya shi ma a gurbin lamba 3, aiki kawai ke tukuru babu dare babu rana. Shi yasa Ismail na Barcelona ke dole a ci gaba da ka bayanai ta hanyar da ya dace shi da baban gida Dida a daidai wannan gabar. Naga Alhaji Aliyu Sale Mahuta ma ya kira ni bayan an ɗage wasan, waye shi za a buga wasa, na ce ha wasa kan an ɗage ta an riga an wuce ƙwarai da gaske. To a cikin sansanin Barcelona, kalaman mai horaswa Xavi Hernandez na ƙungiyar ya tabbatar da cewa ranar da ya fi jin daɗi a rayuwarsa tun da aka haife shi shine ranar da Joan Laporta ya lalube shi a wayar tarho, ya ce masa ya zo aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yace ya ji daɗin wannan aiki ƙwarai da gaske, kuma ya tabbatar da cewa tarihinsa na horas da wannan ƙungiya tarihi ne mai kyau. Ya ce lokacin da Barcelona ta kira shi tana mataki mawuyaci, tana fuskantar ƙalubale, amma kuma ya zo kuma aikin da ya ji daɗinsa, inda ya bayyana cewa gogewar da ya samu ya kasance gogewa ne na koyon aiki kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Xavi Hernandez ya bayyana mafarkinsa a tarihinsa na horar da 'yan wasa a daidai wannan lokaci shine ya lashe gasar cin kofin zakaru, gasar cin kofin Euro da kuma gasar cin kofin duniya. Nace to zaka koma ta babbar ƙungiya kenan mutumina, ko ne manyu zaka je ne? To ka je manyu kawai. Eh, ka je manyu, su manya suna buƙatar ka. Amma dai kafin mu je maganar manyu, dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano, tunda an yi mutuwa a sansanin Barcelona, wasa ya gagara buguwa. Sai mu je sansanin Real Madrid kafin mu dangana Chelsea, sai kuma mu karkare ta a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, filin wasa na Santiago Bernabeu shine zai karɓi kuncin wannan wasa da misalin ƙarfe 4:15, karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano. Na ga har Real Madrid ta tura takarda a hukumance na jajewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona saboda wannan likita nata da ya riga mu gidan gaskiya. Shine kawai bayanin da za mu faɗa a daidai wannan lokaci. Idan Real Madrid guda ɗaya kan Atletico Madrid ƙwarai da gaske. A gefe guda kuma ta sani cewar kafin wannan lokacin Atletico Madrid ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe da misalin ƙarfe 2 sun murza wasan su. To sun sani, amma saman teburin suke lissafin komawa ko su zo kan kankan da Barcelona sun sani. Amma suna nazari ne na ganin sun ɗinke tazara tsakaninsu da Atletico Madrid, sun riga sun sani gaba ɗaya. Kuma ga mutumi na nan ya dawo. Jude Bellingham, ina ga maka dakatarwa ya ƙare gaba ɗaya. Yanzu lokaci ne da zai dawo kawai ci gaba da yin abin da ya saba, takarar gani, zira ƙwallaye a raga, tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda shine aikin sa dama. Abin da yasa ake biyan sa euro miliyan 9 zuwa 10 a kowane shekara kenan, saboda ya zira ƙwallaye tare da takarar gani a cikin wasanni. Ya huta ya dako, to ku jira abin da yaron nan zai zo shuka, tsiyar da zai zo shuka. Duk wannan hayaniyar da ake wai su menene an ba a zira ƙwallo, ana fuskantar gwagwarmaya, Kylian Mbappe kaza, Vinicius, in ka lura kafin ya tafi duk ba a wannan hauragiyas ba. Yawa kafin ya tafi duk ba a yi, amma yanzu ka ga dawai, ka jira ga abin da zai faru. Real Madrid ta sani cewa a daidai wannan lokaci dole ne ta ka ƙarshen gwagwarmayar ta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nasara ɗaya tak a cikin wasanni 5, a haka kuke so ku lashe gasar cin kofin La Liga? Kun san ba ku kama gaskiya ba ko na minti guda. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, idan baka manta ba, makon da ya gabata a birnin Seville ta ƙasar Spaniya, Real Betis ta doke ta da ci tak mai ban haushi, wanda wannan ya kasance rashin nasara na huɗu da Real Madrid ta yi a wannan kakar ƙwarai da gaske. Gashi yanzu ta sani za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a mako mai zuwa. Villarreal sun kama wuta, suna fafutukar samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ne a kakan wasa mai zuwa. Kuma gashi a tsakanin wasa da Rayo Vallecano da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal akwai Atletico Madrid. To ya ne abin zai kasance? Shine inda damuwan yake. Kuma gashi da na kalli bayanai da suke fitowa daga garin alƙalamar ƙididdiga suna cewa wayar Real Madrid a wasannin ta guda uku da suka gabata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo duka canjar akai. A wannan kakar ma an yi wata 3-3 mai ɗumi, ina ga maka, wanda wannan wasa an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini ko shakka babu a wannan wasa da suka murza tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. Lokaci na ƙarshe da Rayo Vallecano ta ɗauke Real Madrid a Santiago Bernabeu shine shekarar 1996 kamar da bayanai suka tabbatar. To suna da dama mai kyau. Kuma kaga wani bayani ma da alƙalamin ƙididdiga suka tabbatar, Real Madrid ɗin gagarumin nasarar da samu a shekara ta 2015 akan ƙungiyar ta Real Betis da ci 10-2. To yanzu kam ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis ba za ta yadda ba, ko in ce Rayo Vallecano kai afuwa, dan ka sani lokacin su Cristiano Ronaldo ne, Su Gareth Bale su ne suka yi wannan bala'i har suka ci ƙwallo 10, tsabar rage rashin mutunci da rashin imani, har da Karim Benzema. Amma ba yanzu kan an riga an kulle wannan shafin dan Rayo Vallecano a daidai wannan lokaci tana mataki na bakwai ne a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tazarar maki 2 ne kacal tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na shida a teburin wannan ƙasa. Amma kuma inda lissafin ya kwaɓe musu shine maki ɗaya ta suka samu a cikin wasannin su guda uku da suka gabata. Rashin nasara biyu ne ma daga ciki kamar da bayanai suka tabbatar. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano tabbas bayanai sun tabbatar da cewa tana taka rawar gani a wajen gida dan ta kwashi maki ɗaya har guda 17 a gasar cin kofin La Liga daga wasanni 14. Amma fa ita kuma Real Madrid mutumina, a Real Madrid da kake gani ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci duk gasar cin kofin La Liga ƙungiya ɗaya ne tak ta fi su taka rawar gani a gida a wannan gasa. Sun dai kwashi maki 31 daga wasanni 12 kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To bayanai daga bakin mai horaswa Carlo Ancelotti na Real Madrid sun tabbatar da cewa Rayo Vallecano sun shirya. Ya ce ƙungiya ne wanda ƙwarai da gaske za ta ba da matsala ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Carlo Ancelotti ya ce Rayo Vallecano ta kasance ƙungiyar da a kodayaushe a shirye take, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta sani dole ne sai sun jajirce don yanayin wasa da suke buga suna zuwa a shirye, kuma yana ganin cewa tabbas za su ba da gasa mai kyau wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasa. Ya ce ɗaukan maki yana da matuƙar muhimmanci a cewar wannan mai horaswa dan ya sani suna matuƙar buƙatar maki a daidai wannan lokaci. Amma duk da haka Ancelotti ya ce sun shirya domin ganin cewa sun yi yaki a kowane wasa, sun ɗauki maki ta yadda ake buƙata, sun kuma ci gaba da yin fafutuka. Ya ce dole ne su jajirce kuma hankalinsu a kwance ke shi a shirin tunkaran wasa da za su murza da ƙungiyar ta Rayo Vallecano a ranar Lahadi mai zuwa, kamar yadda wannan mai horaswa ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Ranar Lahadi ma ya riga da ya zo. Ya ce sun samu cikakkun kwanaki 5 sun huta domin tunkaran wannan wasa. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya bayyana cewa Federico Valverde ya shirya, yana da cikakkiyar lafiyar da zai iya tunkaran wannan wasa. Ya ce tun kafin karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ma Federico Valverde ya murmure ya dawo, kuma wannan wasan ma a shirye ke domin ganin cewa ya tunkare ta ta hanyar da ya dace. Ya ce zai tunkari wannan wasa, zai tunkari Atletico Madrid, haka suke fata dan ya murmure. Ya ce duk duniya ba ɗan wasan tsakiya irin Federico Valverde, duk duniya ba ɗan wasan da ya iya buga gurbin lamba biyu kamar Federico Valverde. Amma shi da kansa Carlo Ancelotti ya bayyana cewa makomar ɗan wasan tana nan a tsakiyar fili kamar da mai horo son ya bayyana. Duk da akwai wasu rahotanni da suka fito da suka tabbatar da cewa mahukunta a cikin sassanin Real Madrid sun yi imanin cewa idan har Federico Valverde yana buga wannan gurbi na lamba biyu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fi yin ƙarfi kuma ta fi yin tauri wa abokan wasa da take tunkara a wasanni. Na ce ban ji mamaki ba, maganin ku gaskiya ne ƙwarai da gaske, mun gani da idonmu, kowa ya gani ko shakka babu. Carlo Ancelotti ya ce suna mataki mai kyau a dukkan gasannin da suke fafatawa. Ya ce suna dab da saman teburi, suna kusa da shi, suna dab da dangana wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, dab da na kusa da na ƙarshe kai kwata final a gasar cin kofin zakaru. Carlo Ancelotti ya ce suna dab da dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey, don haka ba su da lokacin ɗan ƙafa sai dai lokacin yaki kawai a daidai wannan lokaci. Ya ce bai ji daɗi ba rawar da ƙungiyarsa ta taka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis, amma ya ce sun shirya mai da martani ta hanyar da dace a wannan kara. Ancelotti ya bayyana cewa ɗan wasansa na tsakiya Luka Modric tabbas yana ganin cewa ya shirya domin tunkarar wannan wasa, kuma yana ganin ba ta matsala zai iya buga wannan wasa ko shakka babu kamar da mai horo ya bayyana. Bayan bayanin da Carlo Ancelotti ya yi gabaki ina rahotanni suke fitowa da suke jaddada cewa watakila Antonio Rudiger yana iya rasa wannan wasa da Rayo Vallecano, dan ana ganin kamar bashi da lafiya, kuma rashin lafiyar ne zai hana shi tunkarar wannan wasa ta hanyar da ya dace. Shi ma ya kamata ya huta ne. Allah tun da Rudiger ya dawo daga raunin da ya samu, wasu na ce masa man sagir. Gaskiya tun lokacin man sagir bai gane komai ba. Gaskiya ana samun rudani da yawa. Karawa da City dai, City dama shirme ne, ba su komai ba dama. Yau amma wasanni da suka buga na baya bayan nan abubuwan sai a hankali wani lokaci. Ka kalli karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis, shi je sara haka kawai je sara wani aka ba da bugun da sai mai tsaron gida. To shine, amma bari mu jira mu gani. Amma Sagir ya murmure ta kyau, idan bai murmure ba ma yana da isasshen lokaci da zai iya murmurewa domin tunkarar ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan ka san a Madrid zaka iya yin komai su yafe maka. A gasar La Liga kai duk tsayar da kake so, Copa del Rey kai abin da ka ga dama za a yafe ka, amma a radu ban da gasar cin kofin zakaru ba su da yafiya ko na minti guda a wannan gasar. Mu manta da Real Madrid da rashin wato yafiyarsu da rashin godiyan Allah su. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kafin mu dubi babban wasa tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, ƙarfe 2 agogon GMT da ma ƙasar Ghana shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta kai ziyara, ko in ce za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a filin wasa na Stamford Bridge. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki ƙwarai da gaske, bayan rashin nasarori da suka yi a wasanni uku a jere yawa a gasar ajin Premier, bayan wannan dogon kalubalen da suka fuskanta, za ka yi tsammanin wasu wasanni ne Chelsea za ta samu domin ganin cewa sun dan washe kafa, sun manta da duk wannan wahalar da suka sha na gwagwarmaya a wasanni, a wato wasannin su na gaba da kitifi. Sun kama Southampton, kaga sun doke su, kuma gashi suna da Leicester City. Da waɗannan su ne wasannin da suka dace da Enzo Maresca da ƙungiyarsa wacce suke tangal-tangal a daidai wannan gabar. Kuma dama ka sani suna fafutukar dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To ya kamata su jajirce ƙwarai da gaske a wannan mataki domin ganin cewa sun samu abin da ya kamata su samu a wannan wasa. Dan ka sani tazaran maki 6 ne yanzu tsakanin ƙungiyar da ke mataki na uku a teburin Premier da kuma ƙungiyar da ke mataki na 10. Leicester City tazaran maki 6 kafo. Eh, tazaran maki 6. Leicester City ƙungiya ne wanda kuma ta yi rashin nasara a wasanni 11 cikin 12 da suka gabata. To menene abin da Enzo Maresca yake buƙata a wannan wasa kungiyarsa ta samu nasara? Komai ya zo musu a daidai. Leicester City tun kafin zuwa Ruud van Nistelrooy ma cinsa ake. Kullum duka kawai suke sha. Ruud van Nistelrooy ma ya ji ba su tsira ba. Kullum jibgarsa kawai ake. Haka abin yake tafiya a daidai wannan lokaci. To bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana da 'yan wasa da za su iya kawo matsala wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Kaga Enzo Fernandez ne na kan ganiyarsa. Dan tun da zo Chelsea baya taka irin rawar da ke taka a daidai wannan lokaci. Kuma dama ne wa Enzo Maresca karo na farko a tarihinsa na horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya samu nasarori a wasanni huɗu a jere. Sun doke Wolves, sun doke West Ham United, sun doke Southampton a wato wasan su da ya gabata a wannan filin wasa. Gashi yanzu tsici kansa a mataki mai kyau na ganin cewa sun sake samun wata nasara a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. In suka samu nasara a wannan wasan, za su koma mataki na huɗu a teburin Premier. Za su karɓi gurbin Manchester City saboda City ta yi rashin nasara, kuma dama tazarar maki ɗaya tak tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. Tun da ka sani Maresca ya riga ya kira hankalin magoya bayan ƙungiyar ta Chelsea tun a ganawansa da manema labarai a ranar Juma'a. Yake musu su fito su goyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea saboda goyon bayan su yana da matuƙar muhimmanci. Kaga ko wannan wasa ya kasance wani wasa ne da komai yana tafiya a matakin da ƙungiyar ta Chelsea take buƙata. In ka dubi lissafin gaba ki ɗaya, Leicester City gwagwarmaya take kamar Southampton. Ko da Nicolas Jackson ko ba Nicolas Jackson, ya kamata Chelsea ta samu wani abu mai kyau a wannan wasa, ko shakka babu. Cole Palmer, ina ganin wannan wasan ya kamata a ce shi ma ya kawo ƙarshen duk gwagwarmayarsa a gaban raga. Dan ka sani yana fuskantar ƙalubale, gwagwarmaya na yau daban na gobe daban a cikin sansanin ƙungiyar, ko shakka babu. To shine inda bayanin yake a daidai wannan lokaci. Ka gane idan suka jajirce suka samu nasara a wannan wasan, mataki na huɗu a saman teburi ƙwarai da gaske zai zo musu, kuma bayan nan za su dan ƙara samun dama su washe kafa, su dan ƙara gina ƙwarin gwiwa. Dan ka san abin da yake taimakawa ƙungiya ta gina ƙwarin gwiwa a filin wasa shine nasara. In kuna samun nasara akai akai, ƙwarin gwiwan ku ƙaruwa zai dinga yi ƙwarai da gaske. To wannan nasara zai kasance abu da zai taimaka wa Chelsea. Kaga dai tun ranar menene tsakiyar watan Disamba lokacin da suka doke Tottenham, tun a nan tangal-tangal kawai ake. Ka san tangal-tangal tafiya ce, amma tafiyar hatsari ce. Shine lissafin a daidai wannan lokaci. Eh, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, ko shakka babu, a cikin sansanin Chelsea, amma suna buƙatar wannan nasara ko shakka babu domin ganin cewa sun ci gaba da jan su ba fitukar sa a saman teburi. Kaga tsakiyar mako sun je ƙasar menene sunan ƙasar ne makan Denmark, sun doke Copenhagen a wasan da suka fafata a gasar cin kofin Conference. Duk da za su saka idansa akan wannan wasa kuma duna biyu da ƙungiyar ta Chelsea za ta murza a Stamford Bridge, amma ba za su saka hankalinsa ya zama da cewa ya tashi akan wannan wasa ba. Copenhagen ne Stamford Bridge inda Chelsea take taka rawar gani, nan za su sake zuwa. Na ga wani wanda yake tambaya dangane da wannan gasa na Conference da Chelsea take murza a daidai wannan lokaci, wai masa bayani. Ai ba da dogon bayani. Kanin gasar cin kofin Europa ne. Gasan gasar cin kofin Europa kanin gasar cin kofin zakaru ne. To an yi wa gasar cin kofin Europa ma kani da wannan gasa na cin kofin Conference. Shine gasa da yake mataki na ƙarshe a nahiyar Turai na darajar gasanni ƙwarai da gaske. Gasar cin kofin zakaru ita ce ƙarshe. Sai Europa wanda yake taimaka gasar cin kofin zakaru yana rage masa kungiyoyi. To yanzu an ka Conference wanda shi ma yana taimaka gasar cin kofin Europa yana rage masa kungiyoyi. Haka abin yake, mataki mataki ne. Babban yaya gasar cin kofin zakaru, ƙaramin kuma tsakatsaki shine gasar cin kofin Europa, na ƙarshe kuma ƙaramin ɗan kankani wato jinjirin cikin su shine gasar cin kofin Conference. Sabuwar gasa ne wannan, shine kaka na biyu ina ga in ba kuskure nake ba da ake murza gasar ƙwarai da gaske, ko wace gasa na uku Dan na ga West Ham United sun ci ɗaya kai kakan da ta gabata ni suwaye suka ci Conference ɗin nan ne ba. Sai kuma yanzu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ake ganin cewa ita ce ƙungiyar da take yara kowace ƙungiya a wannan gasa, kuma ya kamata a ce ta lashe shi. Mu bar Chelsea da damuwarsu a gasar cin kofin Conference su doke Leicester City. Mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Babban wasan namu na ƙarshen wannan mako zai zo ne da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi mutumina. Filin wasa na Old Trafford shine zai karɓa kuncin wannan wasa. Arsenal za ta yi yunkurin kafa tarihi dan bata taɓa samun nasara a wasanni guda biyu a jere a filin wasa na Old Trafford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Kuma gashi bayanai sun tabbatar Manchester United ita kuma idan ta samu nasara zai zama nasarar ta na 100 ne akan Arsenal a tarihi gabaki ɗaya dukkan gasanni. Kaga a bakin layi akwai tarihi ta kowane ɓangare a cikin sansanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kabiru direban tirela ya ce sai abu ya faru tukuna za mu ga sako ƙwarai da gaske. Na ce to shikenan, za mu zuba ido mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV a can ƙasar Netherlands, ta mutu shegin duka, ta kore ta a gasar cin kofin zakaru kawai ma ana iya ciwar kai tsaye. Amma kuma gagarumin matsalan shine ba mu isa mu rufe idon mu ce wai mun mai da hankali akan wannan wasa kawai mu ce Arsenal za ta iya zuwa filin wasan Old Trafford ta ba da matsala wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba. Dan ka sani a wasannin su guda biyu da suka gabata a gasar cin kofin wato a Premier ta ƙasar Ingila sun fafata su ne babu ƙwallo, sun kai harin zira ƙwallo 33. Abin da zai baka dariya shine 33 na uku daga cikin su ne kadai mai tsaron raga ture kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma matsalar shine Manchester United ta nuna billahi lazi tintini za ta iya tare ƙungiyoyi irin waɗannan masu nagarta. Yawa dan mun ga karawanta da Liverpool yanda wasan ya kasance, hasali ma Liverpool ce take murna an tashi a wannan wasan 2-2, musamman la'akari da daman ƙarshe da Joshua Zirkzee na Manchester United ya samu da ya kamata a ci zira ƙwallo. Mun ga karawansu da Arsenal din makaran kanta a gasar cin kofin FA ba, mun ga yadda Amorim ya sauyi abubuwa. Karawansu da Fulham mun gani yadda idan suka tare gida ya zama da cewa za su ɗauki ƙwallo ne su kai hari, billahi lazi sai a hankali. Sun buga mintuna ɗaiɗaiɗai har guda 55 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town. Kaga da suka tashi suka tare gida da kyau, a ƙarshe ne faru sun samu nasara a wannan wasan, saboda su dama sun ƙware ne yanzu wajen tare gida su kwanta a gida, ya zama da cewa sun jira ka ka zo ka same su, sun kuma samu abu mai kyau a wannan wasa. Wasanni ne wanda ake ganin cewa su ne ma bai kamata a ce sun yi nasara a cikin wasannin ba, amma kuma sai kaga sun taka rawa sun kera tsammanin ka. Shi yasa wani abu a cikin zuciya na yake ga min United tana iya samun wani abu a cikin wannan karawa. Arsenal ta sani yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta ba ta tazarar maki 16. Waya tsaya na wani maganar tafka muhawara kan gasar cin kofin zakaru ma duk gasar cin kofin Premier kai duk ba shi ba ne maganar wannan gasar kan an riga an bisu ne ta tuntuni, an bisu ne ta. In kana so ka kabarin ka kira ni zan nuna maka. Yawa a gidan manya ne wannan wasan za a buga shi. Mai aikin sa dai mun sani amarya yar Arsenal ce, manya kuma mun sani dan manyu ne, kamar yadda shugaban magoya bayan ƙungiyar IB yanzu Allah kaɗai ma san ina ki, wallahi ban sani ba. Muhammad Mu'azzam ba yake ba ruwana da su ina kasuwa. Gambo Umar fa la ilaha illallah suna nan dama ai ba mu sani ba ai wallahi ƴan manyu ashe suna nan. Sarkin yaƙin Faruk Maya shi ma da kansa da ya gani yake wai dole ya kira ni ya ce min mene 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 kaza kaza. Nace a zai ka gama surutun ka, ga ku ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki ko shakka babu. Matsala na da manyu shine ko wasannin su guda ɗaya da suka gabata guda 20 manyu an buga wasa 17 ba su zira ƙwallo ba kafin hutun rabin lokaci. Nace to Arsenal ina ma za ku iya dagewa ku samu waɗannan takalman naku da kuka zira ƙwallo a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven, ku zo da su Old Trafford ku ba da matsala wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma fa inda matsala yake shine Arsenal kan ma da ɗan wasan gaba aka musu wannan ɗakin ɗin ya aka ƙare, balle kuma a ce babu ma ɗan wasan gaban, an bar su daga su sai su, yawa daga su sai halin su sai Martin Odegaard. Dan ka san Odegaard yana ɗaya daga cikin manyan matsalolin Arsenal yanzu tsakani da Allah. In ka kalli karawar Nottingham Forest da Manchester City, akwai wani ƙwallo da Morgan Gibbs White ya canjo ta wanda aka zira a raga da Hudson Odoi ya ci. Allah Odegaard ko shekara 250 zai ba zai yi wannan abu ba. Ya canjo ƙwallon kuma lokacin da Callum Hudson-Odoi ya zira wannan ƙwallon ya riga ya iso bakin akwatin yadi na 18, yana bakin hula wanda idan ya ga dama ma zai iya cin ƙwallon. Amma ka san mun je ƙwallo a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, a irin wannan canjin aka saka min irin wannan ƙwallon, billahi lazi na buga ƙwallon kai na ji takaici da ban sha ƙwallon nan ba, an ga maka. To shine lissafin a cikin sansanin Arsenal, irin wannan yana da daɗi. Amma tawagar Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko in ce Manchester United sun sani suna buƙatar nasara a wannan wasa, duk da akwai idan su ɗaya da suke da shi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad.
Ko matsalan ga raunukan 'yan wasa shine inda damuwan yake. Raunukan 'yan wasan ma shine inda tashin hankali yake. Ba sa iya cika benci ma ba. Ba su da 'yan ƙwallo ko kaɗan da suke iya taimaka musu cika benci, ba su da 'yan ƙwallo da suke taimaka musu su riƙe wasanni ta hanyar da ya dace idan suna buƙatar sauyi daga bencin. Dan duk yara ne, sai Victor Lindelof da Christian Eriksen, wanda shi ma wasan su da Real Sociedad ya dawo. Christian Eriksen din. Amma ba ɓangaren Mikel Arteta da tawagar 'yan wasansa. Arteta yanzu dama ne a gare shi na ganin ya samu ya fafata wasanni 200 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya kuma samu nasarori a wasanni 119. Yanzu haka ya buga 199 ne a tarihin horaswa da yake a daidai wannan lokaci. Ya samu nasarori ɗaiɗaiɗai har guda 118. To idan har ya samu nasara, zai zama da cewa mai horaswa Alex Ferguson, Jurgen Klopp, Jose Mourinho da Pep Guardiola su ne kaɗai suka samu nasarori fiye da 118 a wasanninsu da suka fafata, ko in ce fiye da 119 a wasanni 200 da suka horas a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kuma da na kalli wannan bayanin, na zauna na tambayi kaina ne shiru, nace to wai ma wace tawagar Arsenal za mu yi tsammani a wannan wasan? Wacce ta tunkari PSV ne ko kuma wanda ta buga da West Ham United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest? Na gaya maka shine inda maganar tsare gida ba su da matsala. Duk da a kullum muna korafin maganar tare gidan ma ba wai suna wani gamsar da ni ba ne ni kam, musamman wasan su da West Ham United ɗin nan. Ban taɓa tsammanin ma Jarrod Bowen zai samu irin wannan ƙwallon cikin sauƙi ya zira, kuma masu William Saliba su gagarme da martani ba. Shine inda damuwa nake. Suna yin wani abubuwa wani lokaci ba kamar waɗanda suke neman lashe kofin Premier ba. Amma dama kofin ya riga tafi yanzu kan ai. Sai dai su fafutuka a kakan wasa mai zuwa kawai. Shine bayanin a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Amma bara mu jira mu ga wannan wasan da zai kasance. Ka san wani lokaci babban wasa yana da hatsari. Ka zauna ma ka gama shari'in ka zama aikin banza ne. Abin da kake tunani ko kaɗan ba shi ba ne abin da zai faru. Sai dai ka gani kawai. Ƴan ƙwallo masu nagarta gabas da yamma, kudu da arewa. Amma ɓangaren manyan su nake tausaya. Kaga babu Patrick Dorgu ba. Ba Dorgu ko kaɗan ba zai buga wannan wasan ba. To da aka bar su Diogo Dalot kashe su zai yi wannan na ga maka cikin kwancin hankali da kuma cikin sauƙi. Amma dai babban wasa babban wasa ne. Za mu zuba ido mu gani ƙarfe 5:30, mu kalli mintuna 45 sai mu je mu nemi abinci mu saka a cikin mu kawai. Mu manta da su sai daga baya mu da mu ga suka karkare a daidai wannan lokaci. Ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 4:30 agogon GMT da ma ƙasar Ghana. Amma kafin mu karkare ta bayani a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal sun tabbatar da cewa Andre Barja, wanda ya kasance daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, Arsenal ta kulle yarjejeniya da shi ya zo ya kama aikin wato daraktanci a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Bayanai sun tabbatar da cewa ya yi watsi da tayin kungiyoyi daban-daban don ya karɓi wannan aiki na horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal saboda yana son ƙungiyar ta Arsenal kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar. Shine ya ce musu Joao Felix akan kuɗi euro miliyan 120. Ya siya musu Julian Alvarez akan kuɗi euro miliyan 90. In na ci gaba da bayani, akwai wani ba Jefferson Lerma ba, akwai wani Lema na ƙasar Faransa wanda suka lashe gasar cin kofin zakaru idan baka manta ba. Ya siya shi kusan euro miliyan 100 shi ma a wannan lokacin. Shi ya iya kona kuɗi, kuma gashi Arsenal yanzu an ce tana da kuɗi, amma matsalar shine mahukunta Arsenal za su sake kuɗin ne a shine tambaya. Za su sake kuɗin? Ka san me? Mu jira wannan wasan kawai. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a ko da yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.